Masu kallon mu, sai shirin namu na gaba wanda ba kowanne bane illa Fitattu 10. Kuma a shirin Fitattu 10 mun kawo muku fitattun mawaƙan Arewa guda 10 daga namba ta 10 zuwa 1. Masu kallon mu, ku sha saurare lafiya.
Fitattun mawaƙan Arewa guda 10. Na 10, Ali Jita, ana kuma kiran shi da Mai Jita ko Ali Isa Jita. Sunan shi na yanka shine Ali Isa Ibrahim. An haife shi a 15 ga watan Yuli shekarar 1983. Ya kasance mawaƙin Hausa na zamani, marubucin waƙa kuma mai rerawa. An haife shi ne a jihar Kano. Na tara, Abdul Diwan, wanda tauraruwarsa ke haskawa a wannan zamani, shine ya rubuta kuma ya rera, inda nan da nan ta yi farin jini musamman a fim ɗin Karki Manta da Ni na Darakta Ali Nuhu. Duk da cewa shi ma ubangidan Abdul ɗin wato Umar M. Sharif ya yi waƙoƙi a fim ɗin, amma sai mutane suka fi son na Abdul ɗin. Na takwas, Dauda Kahuta wato Rara, wanda aka fi sani da Rara. Haifaffen ɗan jihar Katsina ne, shahararren mawaƙin siyasa ne a Najeriya, mawaƙi kuma marubuci akan waƙa. Shi ya rera waƙoƙin siyasa ga 'yan APC wato All Progressives Congress. Na bakwai, Garzali Miko, tsohon darakta wanda a yanzu ya koma fitowa a fina-finai. Miko na hannun daman Sarki Ali Nuhu ne, ya fito haske ne bayan rawar da ya taka a fim ɗin da Ali Nuhu ya bada umarni na Gamunan Dai. Ƙwarewar shi a maida rubutaccen lamari zuwa shirin fim ya sa ya zamo abin so ga kuma mutane. Miko ya bayyana a fina-finai kamar su Haɗari, Amira, Zizi da sauransu. Na shida, Aminu Ala. Aminu Ala ya fara karatunsa na firamare a Tudun Murtala. Aminu Ala ya samu tsaiko a karatunsa. Aminu Ala ya fara waƙa ne tun a matakin makarantar Islamiyya da wuraren Mauludi. Sai dai a cewar mawaƙin ya ce waƙar tasa bata shiga cikin al'umma ba sai kusan shekarar 2003 ta kafar sadarwa gidan rediyon jihar Kano. Sannan ya fara rubutu ne a shekarar 1992. Mafi yawan waƙoƙin Aminu Ala sun shafi al'umma ne da faɗakarwa akan siyasa da zamantakewa, wanda hakan ne ya ba shi damar ɗaukaka a wurin jama'a har ma da 'yan uwansa. Na biyar, Umar Muhammad Sharif. Yana ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan Hausa masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Sharif ba mawaƙi kawai ne ba, ɗan kasuwa ne a fagen wasa. Yana kuma da kyautatan lambar yabo mai yawa. Na huɗu, Ado Isa Gwanja, wanda aka fi sani da Ado Gwanja, jarumin barkwanci ne a dandalin masana'antar Kannywood, kuma haka zalika haziƙin mawaƙi ne. Jarumin wanda tauraronsa na ci gaba da haskawa a fagen nishaɗantarwa ya samu karɓuwa a zukatan masoya masu bibiyan fina-finan Hausa. Haka zalika yana da farin jini a fagen waƙa musamman daga mata, duba da irin waƙoƙin biki da yake rairawa. Bisa ga wannan dalilin aka yi masa laƙabi da Limamin Mata. Mawaƙin yana ɗaya daga cikin fitattun 'ya'yan kamfanin White House Family wanda Adam A. Zango ke jagoranta. Na uku, Nura Musa Inuwa, kuma ana kiran shi da Nura ko M Inuwa, ya kasance mawaƙin Hausa mai rubuta waƙa, furodusan fim. An haife shi a Kano ne. Yawancin waƙoƙin Nura an yi amfani da su a fina-finan Kannywood. Yana da waƙoƙi sama da 500 kuma yana da masoya sama da miliyan a Najeriya da Nijar, da kuma masoya a Facebook, Twitter da Instagram. Na biyu, Hamisu Breaker. Sunan yanka na wannan makaɗi shine Muhammadu Hamisu. Breaker ya fara waƙa ne a sa'ilin da yake a makarantar ƙaramar sakandare ta Ɗorayi Babba a jihar Kano, kuma har yau yana a kai. Allah ya ƙara masa basira da ɗaukaka. Hamisu Breaker ya fito ne musamman a wannan shekara ta 2020 inda ya yi waƙa a kan masoya, wadda waƙar ta sanu karankaf a faɗin Najeriya har ma da wasu ƙasashen, inda a lokacin mata suka yi ta son wannan waƙan, ana sa waƙan nashi ana rawa da ita. Na ɗaya, Naziru M. Ahmad, Sarkin Waƙa. An haife shi a 17 ga watan Afrilu shekarar 1985 a jihar Kano. Shahararren mawaƙi ne kuma marubucin waƙa ne a Najeriya. A watan Disamba shekara ta 2018, tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi ya naɗa shi a matsayin sarkin waƙan Sarkin Kano, inda yake rera wa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi waƙoƙi daban-daban.